Hanyoyin da za ka ce wa mutum sai an jima ko kuma sai mun sake haɗuwa in an jima da Turanci. Number one, za ka ce "See you soon." See you soon. Ma'ana sai mun sake haɗuwa in an jima ko kuma sai mun haɗu in an jima. Number two, see you in a bit. See you in a bit. Sai mun haɗu in an jima ko sai na ganka in an jima. Number three, see you in a while. See you in a while. Sai mun sake haɗuwa in an jima ko kuma sai mun haɗu in an jima. Number four, see you in a little bit. See you in a little bit. Wannan shi ma ana amfani da shi wajen cewa sai mun haɗu in an jima komai sai mun sake haɗuwa in an jima. See you around. See you around, shi kuma wannan ana amfani da shi duk sanda za ku rabu da abokinka ko da ƙawarki ko ma dai wane ne, amma ba ku san ranar da za ku ƙara haɗuwa ba, za ka ce "See you around", ma'ana sai mun sake haɗuwa, amma babu wata tsayayyar rana wadda za ku haɗu. See you tomorrow, sai mun haɗu gobe. See you tomorrow, sai mun haɗu gobe. See you next week. See you next week, sai mun sake haɗuwa sati mai zuwa. See you at 6. See you at 6, sai mun haɗu misalin ƙarfe 6. See you on Monday. See you on Monday or see you Monday. Sai mun haɗu ranar Litinin. The last one is see you later. See you later. Wannan ana amfani da shi wajen cewa sai mun sake haɗuwa in an jima ko kuma sai mun haɗu in an jima.